Zuciya ba ta gajiya da tunanin abin da take so, kamar da kunne baya gajiya da sauraron abin da ya shafi abin da yake so. Haka zalika idaniya ba ta gajiya da kallon abin da take so. Dukanmu muna ji a ranmu cewa mu masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ne. To amma muna iya auna soyayyar mu cewa soyayya ce ta gaskiya ko 'yar jabu ce, mai yawa ce ko 'yar kaɗan, ta hanyar auna yanayin yadda muke ba da lokaci idan an ambace shi sallallahu alaihi wa sallama wajen saurara abin da ya shafe shi. A hirɗinka in ka kuskura kana saurara abin da ya shafi manzon Allah, kana jin ka gaji. A hirɗinka in ka kuskura kana jin abin da ya shafi tarihin manzon Allah ko abin da ya shafi wani ɓangare na hadisansa, amma ka riƙa jin cewa kai ka gaji, so kake ka wuce, ka binciki imaninka. Akwai yiwuwar cewa akwai wata mummunar alaƙa tsakaninka da Ubangiji. Allah baya sanya soyayyar manzon Allah ta zama soyayya ta gaskiya, soyayya da take kunshe da da'a da biyayya, sai a zuciyar wanda yake so. Idan har ka riƙa jin kaikayi a zuciyarka yayin da kake saurarar abin da ya shafi manzon Allah, ko ka ji bari kai sauri ka gama ka tafi, ko ka ji baka so ka je, ko ka ji kara kake yi ka ba da lokacinka a gun da bai dace ba, wallahi Allah baya son ka. Akwai yiwuwar cewa akwai wani datti a zuciyarka, Allah ya ƙi ya bar soyayyar manzon Allah ta zauna a cikin zuciyarka, dan kasancewa da haske da duhu ba sa haɗuwa, da ruwa da wuta ba sa haɗuwa, da datti da tsafta ba sa haɗuwa, da wari da ƙanshi ba sa haɗuwa. Ba zai yiwu soyayyar manzon Allah da take da haske, take da ƙamshi, take da tsafta ta haɗu da zuciyar da take cike da dattin zunubi da ƙazantar saɓon Allah ba. Don haka ka binciki kanka daga lokacin da ka ji kana gajiya in ana ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko ana ba da tarihinsa. A ci gaba da hudubar Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale game da Isra'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yau ma mun kawo muku wani ɓangare na ita wannan huduba, mun yanke janibin harshen Larabci domin sauƙaƙe muku sauraro.
Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je fadar Ubangiji ya karɓo sallah, aka ba shi salloli na farilla guda 50. Da aka ya baro wannan fada mai albarka, sai ya dawo sama ta bakwai, bisa magana mafi inganci ko kuma bisa ɗaya daga cikin maganganu, bina'an ala riwayat ala ikhtilafi, kamar da Sheikh Muhammad Nasir, Allah ya ji kansa da rahama, Al-Albani ya tattara ɗin, ya ga Annabi Musa a sama ta bakwai. A riwayar da muka karanta kuma ta Anas an Malik ibn Sa'sa'a, ya ga shi a sama ta shida. To ala kullin, in Annabi Ibrahim ya gani a ta shida, to Annabi Musa a ta bakwai. In Annabi Musa ya gani a ta shida, to Annabi Ibrahim a ta bakwai. To da ya zango 50 a yini da dare, to sai Annabi Musa yake cewa, ka je ka nemo afuwa da rangwame a wajen Ubangijinka, al'ummarka ba za su iya ba. Manzo Allah sallallahu ya koma ya sake roƙon Ubangiji, Ubangiji ya sake rage masa. A haka ana rage masa har ta dawo 10. Ya je ya koma, ya je ya koma, ƙarshe a 10 Annabi Musa ya ce, laqad alashtu bani Isra'il, na yi gogayya da bani Isra'ila, na ga yadda mutane suke, saboda haka al'ummarka ba za su iya ba, ka sake komawa. Ya sake komawa, Ubangiji subhanahu wataala ya sake rage masa, sai ta dawo 5. To da sallah ta dawo 5, manzala sama ya sake dawo wajen Annabi Musa, sai Annabi Musa ya ƙara ce masa, ka koma a sake rage maka. Yace sai na ji kunyar Ubangiji subhanahu wataala. To shikenan, sai wannan sallolin farillar suka tabbata guda 5, su kuma sun dace da lokaci. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo, mu dan fita daga mawdu'i kaɗan, Jibrilu alaihi salam shine da kansa isakku, kamar yadda Mughira yake faɗa, kamar yadda, afwan, kamar shine hadisi na farko a cikin Al-Muwatta na Imam Malik, lokacin da Urwatu bin Zubair, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake ba da labari, yake ba wannan labari, yake cewa, i'lam ma tuhaddisu bihi ya Urwa, kana nufin Jibril ne ya koya Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama? Sai kawo masa hadisin cewa hadisi Abdullahi dan Umar cewa mala'ika Jibril ne ya sauka, ya zo lokacin asuba ya yi sallah a lokacin farko, sannan kuma washe gari kuma ya dawo a lokaci na ƙarshe. Sai ya zama tsakanin lokacin farko, shine hudowa alfajir, da daidai lokacin da hasken rana yake fara fitowa, ya ce tsakanin waɗannan lokutan su ne lokutan sallah asuba. Sannan kuma ya zo lokacin azahar, farkon zawali zuwa dab da lokacin da inuwan mutum za ta zama kamar za ta ninka tsawonsa, ya ce to tsakanin nan shine lokacin azahar. Ya zo lokacin la'asar, daga daidai lokacin da inuwan mutum ta ninka Yadda ya ta ninka tsawonsa har zuwa daidai lokacin da rana haskenta gaba ɗaya tafi. Sannan ya zo kuma daidai lokacin fitowar shafaƙi zuwa yayewarsa, watsewarsa a sararin samaniya, ce to wannan shine tsakanin wannan lokacin shine magariba. Sannan izo lokacin farkon a giyabu shafaq, ya yi musalla da shi, washe gari kuma ya sake dawowa sai ya yi sallah da shi a daidai lokacin da sun farko na dare ya wuce. Sai ce to tsakanin waɗannan lokutan su ne lokutan sallah. To manzala sama ya dawo wajen Annabi Musa kuma an rage masa sallah. To Allah madaukakin sarki ya ba mu labari, yake cewa wa laqad ra'a min ayati rabbihil kubra, haƙiƙa ya gani min ayati rabbihil kubra, daga cikin ayoyin ubangijinsa subhanahu wata'ala al-kubra, manya manya. To wannan ganin ayoyin manya manya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dama haka Ubangiji subhanahu wata'ala yake wa annabawansa, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, yake cewa linuriyahu min ayatin al-kubra fi haqqi Musa alaihi salam. Dan a ƙarshe za mu nuna masa wannan lamu allamu lamu sayrurati wal aqiba kenan. Ƙarshe za mu nuna masa cikin manya-manyan ayoyinmu. Haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa, yake cewa wa kadhalika nuri Ibrahima malakutas samawati wal ard wal yakuna minal muqinin. Shi ma kaga cikin manya-manyan ayoyin Ubangiji subhanahu wata'ala kenan. Wal yakuna minal muqinin, domin ya ƙara tabbatarwa, ya tabbatar da cewa tafarkin da aka ɗora shi na tauhidi shine cikakken tafarki na zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. To haka Allah ya yi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam. To akwai ruwayoyi da yawa da suke faɗan yaya aka yi daga Sidratul Muntaha har zuwa ya je ga Ubangiji subhanahu wataala. To da yawa daga cikin wannan ruwayoyin suna da rauni. Wani raunin su ya kai haddin baya halatta a sallama musu a karɓe su. Wani kuma raunin su ya kai tsananin raunin da dukkan mai taka tsantsan da imani ba zai sake jiki da irin wannan ruwayoyin ba. Wani kuma raunin ya kai raunin da kai da kanka in ka ji zaka ce kai, ko ya ƙara maka komai a cikin imani da abin da ya faru ba. Lubbin abin, asalin madarar tataccen labarin an samo shi ta hanyoyi ingantattu. Za a ce maka daga nan ne mala'ika Jibril suka tafi da manzon Allah sallama, kawai sai wani mala'ika ya bayyana, suna ganin mala'ikan ya musu sallama, manzon Allah sallama ya cika da al'ajabi da mamaki. Wani fa a ruwayin da ba su a nan ne za ka je yana cewa ban gushe ba ina ta keta sahu sahu na mala'iku har na zo wajen wani zakara fatsi fatsi kore kore yana sujjada, a cikin sujjada yana cewa. Wannan duka ruwayoyi ne da ba su inganta ba. A ciki ma sai kaga har ana haɗa tsakanin wani abin da ya faru a can da wani abin da yake faruwa a nan. Yanzu shi wannan zakaran wai ashe shi ne asalin wai zakaru in za su yi cara sai su dinga karkatar da kawunansu. Ba ya faɗa haka, Allahu a'lam. Shi yasa malaman hadisi suna da tsantseni. Wani sai ya ga cewa wai idan baka yadda da abin nan da bai inganta ba, to wai kaman baka ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sanda ka kaskata dukkan abin da ya inganta kuma ba ya sunan ka. Ka fa lura da kyau akan abin da ya shafi abin da yake da kima a rayuwarka fa, kana taka tsantsan a kansa. Ina yau babu labari, kai ne kana harkar kasuwanci da ita Allah yake rufa maka asiri, ka ciyar da iyalanka da komai. Duk abin da zai tsare maka wannan kuɗin zaka kula da shi. Ba wani ba dukkan labari za ka kayo odar kaya, kayanka suna shirin zuwa ko kuma kayanka sun sauka a kasuwa, ka musu farashi. Kai kayan nan da kake siyarwa, sai wani kawai zo ce maka ga wasu kaya nan zuwa jibi za su sauka a kasuwa, in suka sauka za a karyar da farashi. Don haka abin da ya kamata ka karyar da farashin ka yau, gwanda ka ƙarar da kayan ka yau, ya zama asarar da za ka yi ba ta da yawa kafin wa'ancan kayan su sauka. Farko tukun ya kamata ka fara waye ka maka labarin. Sai wani ta a nima wani ne ya gaya mu, mu je in ji. Sai ka bi labari, sai ka ji wanda ya gaya maka ɗin nan la'alla wani ɗan shaye-shaye ne ma, ɗan sholi-sholi, ko wani ɗan barkwanci ne, ko wani maƙaryaci ne. Shikenan sai ka zo ka karyar da kayanka saboda wannan labarin, saboda a'a, magana ce mai muhimmanci, da zai tabbata ɗin da hakan za ta zai kyau. A'a, saboda kawai abin yana da kyau sai in gaskata maganar wani.
Ina sai da dala, in ji an ce to daga zuwa rana kaza babban banki na ƙasa zai yi gwanjon daloli, don haka gwanda kai maza ka zo ka sayar da ka. Sai na bi na ji ta ina labarin ya bayyana. A haka har sai na ji haddasana wani ƙala haddasana wani, daga nan har in jiyo ko in ga circular daga Central Bank, sannan in gaskata. Duk da cewa labarin inda zai tabbata din abu ne mai kyau, to amma a haka ake tabbatar da abubuwa? To don haka abin da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi shi yafi zama tilas a tsaya a yi taka tsantsan a kai. Wasu ma kuma sai ka ga ba ma da larabci aka rawaito kissar maudu'iyar ba, a'a, wasu ne masu son alheri amma suna da ƙarancin ilimi, wasu kuma suna da ƙarancin tsoron Allah. Wai dan a sa mutane akan tafarki na san Annabi sallallahu alaihi wasallama, to sai a ƙirƙiri tatsuniya, sai a shigar da ita cikin tarihi. In ka kula da kyau sai ga tatsuniyar ta yi kama da tsarin yaren da ake, kamar mu a nan ta yi kama da Hausa, ta yi kama da kamar abin a Kano yake faruwa. Duk abin da ke faruwa a Kano, na sha faɗa, ba lallai ne ya zama kuma in ka je Sokoto shine daidai ba. Ta yi in ka tsallaka daga Sokoto, in ka je Lome ta ƙasar Togo ka ga daban. Wataƙila daga nan in ka tafi Ouagadougou ta Burkina Faso sai ka ji daban. Daga nan in ka je Wales ta United States za ka ji daban. Wataƙila daga nan ka je Birmingham ta United Kingdom sai ka ji abin daban. Daga nan in ka je Beijing ta China sai ka ji tsarin kowa da irin tsarinsa. Don haka a bar wa Allah nasa tsarin. Sai a ce daga nan aka ci gaba da tafiya da manzo Allah sama har sai da aka zo wani waje, sai Jibril ya tsaya cak. Sai manzo Allah ya ce, "Jibril, a nan zaka tafi ka bar ni?" Sai ya ce, "Ai inda zan ƙara taku ɗaya zan ƙone." Wai daga nan sai aka ɗago manzon Allah sama wani rafu-rafu. To kissar ruwaya an ɗago rafu-rafu da ingantaccen isnadi ba ta inganta ba, sai dai wasu daga cikin malamai suna fassara kamar yadda Imam Bukhari bawwaba baban cewa summa dana fatadalla ko kuma laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Wasu suke fassara shi da daga nan dai mun sani an tafi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma dai ko ina ne ya je zuwa ga Ubangiji subhanahu wata'ala, kuma station ɗin da ya tashi zuwa ga Ubangiji daga Sidratul Muntaha ne. Wasu daga nan suka ce sai aka ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, "Hayya 'alal falah, hayya 'alas salah," ko "Hayya 'alas salah, hayya 'alal falah." Daga nan kawai sai yanayin kwarjinin Ubangiji sai cika zuciyarsa, kawai sai ce, "Attahiyatu lillah, azzakiyatu lillah, at-tayyibatu as-salawatu lillah." Sai Allah ya amsa masa, "Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." To wannan duka zai iya tabbata, zai iya yiwuwa kalmomi ne masu kyau, masu daɗi, kuma sun dace da mukamin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma sun dace Allah zai iya faɗa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma abinda Allah ya ce mana, "Ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi," kar ku yi azarbaɓi kafin Allah da manzansa su faɗa ko faɗa. A'a, ku tsaya tukunna. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah, ku tsaya abinda Allah ya ce sai ku faɗa, abinda manzo Allah ya ce sai ku faɗa. Ba wai in kaga abu yayi kyau ka ce to ya kamata a ce Allah ya faɗa ba. In kuma ne zai ce maka a'a tsaya, shin hadisin ya inganta, ka ce kaga irin su ba makiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan kuskure ne. Abinda dole mu imani da shi shine an ɗauke shi daga nan ya je wajen Ubangiji subhanahu wataala. To a dogo wannan rihilar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya, manzon Allah sallallahu alaihi ya ga abubuwa da yawa wanda hadisai sun tabbatar da su. Mun faɗa manzon Allah sallallahu alaihi a Sidratul Muntaha din ya ga wa'ansu tafkuna guda biyu, naharani zahirani wa rahnan wa naharani batinan. Manzon Allah sallallahu alaihi ya tambaya, aka gaya masa wa'annan tafkunan da ya gani sallallahu alaihi wa alihi sallama a jikin as-Sidratul Muntaha, wato Nil da Furat ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya gansu. Kuma abinda Ibn al-Qayyim ya faɗa a cikin Zadul Ma'ad, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa wa ra'a arba'ata anharin fil jannati, naharani zahirani wa naharani batinani, wa zahirani huma an-nil wal furat, wa ma'na dhalika anna risalatahu satatawattanu al-awdiyata al-khisbata fi an-nil wal furat. Yace wataƙila nuna masa wannan tafkunan da aka yi ko ƙoramin guda biyu ta Nil da Furat Ana nuna masa cewa da'awarsa za ta kai hatta inda yake da danshi wanda ya tsallake kogin Nilu da kogin Furatu. Ilai ku kaga kogin Furatu yana gabas, sai gashi a lokacin sai na Abubakar, Khalid bin Walid ya fara buɗe gabas maso kudancin Iraki daga Al'ubulla. Daga nan aka dinga shigar da musulunci, tun daga nan sai da aka karaɗe ga baki ɗaya har yankin Rasha. Kusan yankin gabas ɗin nan sai da aka shigar da addini baki ɗaya. To sannan kuma shi kuma Nilu yana, ka iya cewa yana, ko ka ce kudanci, mu dai za mu ce yana arewaci, arewa maso gabashin Afirka. To kuma sai gashi da'awar daga nan ta tashi daga Misra, aka shiga aka yaƙi Biladul Barbar, daga nan aka shigo da addinin zuwa ga Sahara, zuwa ga Sahel, har zuwa ga yankin wannan yankin da muke ciki na Afirka. Ba a yi shekaru ba, ba a kai ƙarni guda ba bayan rasuwa, bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai da addinin musulunci ya karaɗe ko ina, ya kewaye wayannan guraren. Wa sayakunu ahluha hamalatal Islami jilan ba'da jilin. Yace ana sa ran mutanen wayannan garuruwan su za su dinga dakon musuluncin suna yaɗa shi. In wannan zamanin sun ƙare, masu bin su kuma su za su ci gaba da wannan aikin da kakannin su kai, kuma wannan duka ya tabbata. To manzo Allah sallallahu a wannan tafiyar aka bijiro masa da wasu ƙore. A cikin ƙoran akwai nono, akwai kuma giya. Aka ba manzo sama. An zo a wasu ruwayoyin an miƙo masa ƙoran har da zuma, wasu suka ce har da dabino a ciki. Amma kamar da Sheikh An-Nasir Al-Albani ya kawo a cikin tahlilin sa na ruwayar Uqba cewa wayancan ruwayoyin ba su inganta ba. Abin da ya inganta shine an kawo manzon Allah sallallahu alaihi ƙwarya, a ciki akwai nono, wata kuma an kawo masa ƙwarya wadda a cikinta akwai giya, sai aka bashi ya zaɓa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya zaɓi ƙwaryar da take da nono. Sai aka bashi fassara cewa da ya zaɓi giya da al'ummarsa sun ɓata. Wa liyaqdi alaina rabbuk qala innakum makisun laqad ji'nakum bil haqqi walakinna aktharakum lil haqqi karihun am abramu amran fa inna mubrimun. Da Allah yake bayanin 'yan wuta cewa lalle lalle 'yan wuta suna cikin azabar jahannama, za su daɗe a cikinta ko su dawwama a cikinta. Fi jahannama khalidun la yufattaru anhum, ba a ɗaga musu ƙafa a ɗan fita wani hutu fatara tsakanin fatara, ko masu azabtar da su ɗin ba sa gajiya. Wahum fihi mublisuna, a cikin wannan yanayin ne har sai sun ɗebe tsammanin ma samun rahama. To daga rai za su ringa kira, ya Maliku, ya kai Maliku, liyaqdi alaina rabbuka, a gaya wa Allah ya kashe mu, mun gaji. Ƙarshe in sun daɗe suna wannan magana sa ne ce innakum makithuna, ai a ciki za ku ci gaba da zama. To anan mazala sama ya ga Maliku khazinan nar, kuma mala'ika Jibril ya gaya masa cewa wannan shine Maliku mai tsaron wuta, baya dariya, babu alamar bashasha a fuskarsa. Sannan kuma aka nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aljanna ya ganta, aka nuna masa wuta ya ganta. Dan haka duk labarin da manzon Allah sallallahu yake bayarwa na aljanna labari ne na yaƙini na tabbas. Duk labarin da manzon Allah sallallahu yake bayarwa na wuta labari ne na yaƙini na tabbas, ba shaci faɗa ciki. Shi yasa mutum yayi ta kansa wallahi. Ku nemi ilimi na sanin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin a nan ne kaɗai ake samun labari na yaƙini. Kullul hadisi, kullul kalami siwa alqur'ani mashghalatun illa alhadisi wa ilmu alfiqh fi ad-din. العلم ما كان فيه قال حدثنا وما سواه وساويس الشياطين. العلم قال الله قال رسوله قال الصحابة ليس بالتمويه. ما العلم نصبك للخلاف فصاحة بين الرسول ورأي كل فقيه. To manzo suma ya ga wuta, ya kuma ga aljanna a wannan tafiya. Kuma kun sani manzo sallama a lokuta daban-daban an nunnuna masa irin ni'imar da ake wasu a aljanna. Wasu ya yi gani a mafarki, ya mafarki ya jiyo sau yana tafiya a cikin aljanna, ya jiyo sautin tafiyar Bilal, khashkhashata Bilal fil janna. Kuma manzo sama ya gifta Ya ga gida aka nuna masa, aka ce gidan Sayyidina Umar ne. Kuma shi kansa a cikin mafarki, cikin hadisin Uqba, Allah ya ƙara da a gare shi, wanda Bukhari ya rawaito, an nuna masa nasa gidan na aljanna, ce ku bar ni in shiga. Suka ce naka ne, ba yanzu ba, amma za ka shiga. A cikin dogon hadisin nan kuma ya huce, ya ga waɗanda ake azabtar da su, ya ga wanda ake fasa masa, ake rugurguza masa kai, ya ga wanda ake farke masa muƙamuƙi da hanci da leɓe. Sannan ya ga waɗanda ake babbaka su a cikin wuta, su ne mazinata. Ya ga wanda ake tsumbula su a cikin kogin jini, su ne masu cin riba. Kuma ya ga Annabi Ibrahim da 'yan yara da suka mutu kafin su balaga, ga sunan fullu a makarantar Annabi Ibrahim, ya gan shi dattijo, sallallahu alaihi wasallam. Kuma manzo Allah ya san Annabi Ibrahim, domin ya faɗi sifar Annabi Musa, ya faɗi sifar Annabi Isa. Da ya tashi ya faɗa Annabi Ibrahim, ya ce shi kuma wanda ya fi kowa kama da Ibrahim shine mai muku magana a yanzu. Wa aqrabu an-nasi shabahan bihi sahibuhu, sallallahu alaihi wasallam. To manzo Allah sallallahu a wannan tafiyar an nuna masa masu cin dukiyar marayu. Manzo Allah sama ya gansu lahum mashafir ka mashafiril ibl, suna da wasu tafka tafkan labba irin na raƙuma. Yadda ka ga raƙumi yana da ƙaton leɓe, to haka ake mayar da labban masu cin dukiyar marayu bisa zalunci. Wato yana ganin su ana yanko musu wani, wato kaman wata tsoka ta wuta, wata ƙiƙa ta wuta, wani yanki na wuta za a ɗauko musu, haka za su buɗe bakin a danna musu shi a cikin bakinsu, suna cin dukiyar marayu. Manzo Allah sallama ya gansu a haka suke cin wannan dukiyar. Dama Allah ya ce innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. To manzo Allah sama a mi'raji an nuna masa haƙiƙanin ma yadda su waɗannan ƴan wutar suke cin dukiyar, yadda Allah yake mayar musu da dukiyar, in sun ci sai ta dinga fitowa ta duburarsu, wal iyadu billah. A wannan tafiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga masu cin riba an mayar da cikkunan su, kowa cikinsa ya zama ƙaton ciki babba, manya-manyan cikkuna. In sun tashi ba saboda girman cikin ba sa iya juyawa su koma wancan ɓangaren saboda ƙaton cikin da Allah ya yi musu. To a daidai lokacin da su wa'annan masu cin riban sai dai jan gindi suke yi, a lokacin ali Fir'auna da Allah maɗaukacin sarki ya faɗi cewa annaru yu'raduna alaiha ghuduwan wa ashiya. To su ali Fir'aunan su kansu za su zo su dinga hucewa suna ganin waɗanda suke cin riba, su tabbatar da cewa waɗannan cikin gararin da suke ciki ya fi gararin da muke ciki. Ina masu zuwa suna ƙoƙarin dole sai an halatta musu sai sun ci riba, wallahi malam na rasa yadda zan yi ne, kaga ga al'amura kuma dama ga larura, sai ya gama bawa kansa mafita. To na iya karɓar bashin banki? Wallahi in ka karɓa ka ci riba. Wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min ar-riba fa in lam taf'alu fa'dhanu biharbin min Allah wa rasuli. Riba haramun ce. To kun ji kuma manzo Allah sama ya ga yadda za a yi wa masu cin riba a tafiyar da ya ta mi'raji. Riba ba wai tana nufin ka sai abu ₦1000 ka siyar 100,000 ba, a'a, wannan riba sunanta. Abin da ake nufi da riba shine ka ba da bashi amma ka ɗora ruwa a kai, ko ka yadda ka karɓa a ɗora maka ruwa kamar yadda ake yi na conventional banks. In kana son ka karɓi bashin banki, ka je bankin da ake cewa Islamic bank, wanda ke Islamic compliant bank, waɗanda ga sunan yanzu kuma rututu, waɗanda idan ma wani abu kake so ka siya, ka je ka nuna musu abin su siya su ɗora maka riba. In a cikin buƙata kake, ka karɓa ka haƙura ka biya. Su kuma wannan bankunan sai su ji tsoron Allah su daina taking advantage of musuluncin mutane da takawa, suna ɗora musu ribar da ba su iya biya ba. Domin manufar Islamic banking shine sauƙaƙe wa mutane da rage musu damuwa, ba wai ƙara musu damuwa. Kada mutum in ya zo za a ce masa interest ɗin is 15% kuma za ka biya a shekara kaza, su kuma su ƙara maka, kai maka wannan shekarun kuma su sa maka interest ɗin 35%. In an yi haka kuma kila za a iya cutar da shi wannan ɗin. Don haka dole a duba a ga abin da za a ci riba, shi ma a sauƙaƙe masa.
Domin ya samu ya tsira ranar gobe a gaban Ubangiji subhanahu wataala. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama a wannan tafiyar ya ga mazinata, ya gansu, wato an ba su nama nama a hannun dama da hagu, ko a gaban su ga nama nan, wani naman kyamusasshe ne mai ɗoyi, wani naman kuma mai maiƙo ne, amma sai su ƙyale mai maiƙon, sai su koma su dinga cin kyamusasshen mai ɗoyin. Aka gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa waɗannan su ne mazinata waɗanda suka zaɓi zina a duniya. Manzon Allah sallallahu alaihi a wannan tafiyar ya ga mata, an nuna masa mata 'yan wuta waɗanda suke ɗauko ciki a waje su shigo da mazajensu na aure. Shi ma an nuna masa su, ya gansu kowace ɗaya an kama nonanta an rataye shi, tana reto a ƙasar nonon nata, ana mata azaba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan tafiyar, lokacin da suke tafiya da Jibrilu a hanya, ya ga waɗansu matafiya fataken Larabawa kuma Qurayshawa ne. Manzo Allah yana ganin su ya gane su. To su ba su gane shi ba a lokacin, sun ɗumauce raƙuminsu ya ɓata. Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce, "Me kuke nema?" Suka ce, "Raƙumin mu mun neme shi marasa." Manzo Allah ya ce, "Ku bi ta can." Allah ya sanar da shi, ya ce, "In kuka bi ta can, a daidai waje kaza, a waje kaza za ku samu raƙumin." Sannan kuma a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi ya ga wata ƙwarya da ruwa a ciki nasu sun rufe. Manzo Allah ya buɗe ya sha ruwan, sai bai mai musu da ita a rufe ba, su kuma sun tafi sun bar ta a rufe. Ashe za ta zama dalilin gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama kenan. To ya ga wannan iran min Quraish din, har kuma ya ba su wannan, ya musu wannan bayanin sallallahu alaihi wasallama. Sai suka ce, "To da Allah, tunda mun fahimci kamar ka san hanya Baitul Maqdis zami, ya za a yi?" Sai manzo Allah sama kuma ya nuna musu hanya. To bayan nan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, mala'ika Jibrilu, bayan manzo Allah ya dawo sama ta Sidratul Muntaha, mala'ika Jibrilu ya ɗauko shi, suka da sama ta bakwai, suka da sama ta shida, aka sauko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan ya ɗau buraka, daga nan kuma aka dawo da shi Makka. Wannan duka an yi da shi ne a tsakanin bayan isha kafin sallah asuba. Shi yasa Allah ya ce, "Subhanallazi asra bi 'abdihi laylan." Ka ji wata hikima, asra da asra da sara duka fi'ili ɗaya ne, kuma dukkan su ana aiki da su a duk inda aka so. Sara wa asra, shi yasa ƙira'a guda biyu, an asri bi ibadi da kuma anisri bi ibadi. Ko huna qala silmun wasluhu kasruhu wa sukunuhu, menene, wa fawqa turi sha'a tanazzala tanazzula wa fasrin anisri wasri. Sai ya faɗi suwaye suke Imamu Shafi'i ko menene, Imamu Ibnu Kasir da waye suke yi, suke karanta a haka. To don haka in an ce asra, ya yi tafiya da daddare. In an ce sara, shi ma ya yi tafiya da daddare. To me kuma sa aka ce lailan? An ce a tsarki ya tabbata ga Ubangijin da ya tafiyar dare da bawansa, sai aka ce kuma da daddare. Dama ai tafiyar dare ce, yaushe ake yin tafiyar dare? Da dare. Sai malamai suka ce wannan lailan ɗin da aka faɗa tamyizi ne don ya nuna maka ai fi qit'atin min al-layl, ba wai ma a gabaki ɗaya daren ba. Wataƙila ɗan wani ɗan lokaci kaɗan aka ɗauka, amma aka yi tafiyar nan ta dubban ɗaruruwan shekaru. بارك الله لي ولكم في القرآن الكريم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان على الأكملان على خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. To ‘yan uwa, a wannan lokaci bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dawo, to yana dawowa sai ya sanar da cewa ya samu Qurayshawa a bakin harami. Farko ya gamu da ɗaya daga cikin manya-manyan maƙiyansa, maƙiya Allah subhanahu wata'ala, waɗanda kullum dama suna neman